KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Taron da dattijawan garin Tarasa suka gudanar kenan a yau, 2 ga watan 4 shekara ta 2025, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 10 shekara ta 1446 miladiya, domin kafa wata ƙungiya mai suna Tarasa Consultative Forum, wato dandalin tuntuɓa na Tarasa da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi Local Government. Wannan ƙungiya da dattijawan garin Tarasa suke yunƙurin kafawa mai suna Tarasa Consultative Forum, dandalin tuntuɓa na Tarasa, ba don komai ba sai don ganin cewa an duƙufa domin ganin matasan garin Tarasa sun samu ilimi na musamman da kuma fannin tsaro da kuma fannin ci gaban garin Tarasa baki ɗaya. Garin Tarasa dai gari ne mai daɗaɗɗen tarihi, gari ne kuma wanda matasan garin da dattijawan garin suke ƙoƙari domin ganin sun inganta yankinsu. Ga dai yadda wannan taron ya wakana.
Domin mu ƙaddamar da wani dandali, dandalin nan na tuntuɓa, amma tuntuɓa ga mutanen ƙasar Tarasa domin kawo ci gabanmu da zumunci, 'yan uwantaka da ci gaba. So bisa ga wannan, yau insha Allah muna so mu kaddamar da wannan dandali. Dandalin ana kira ne dandalin tuntuɓa na Tarasa. So don haka a tsarin ajanda mu akwai kowa bai yi wani ba, abu guda muke, kowa bai yi wani ba. Kada ku tashi mu yi ta abin gana iska, bugun iska. Kamar yadda kuka ji, sunana Muhammad Bello Barade. Wagga ƙungiya da muke son mu kafa, mun yi ta na domin saboda ɗaya, zumunci. Duk inda za a ta babu zumunci ba a zuwa ko eh? Akwai maganar batun 'yan uwantaka, eh? Akwai maganar ci gaba. Wallahi duk inda an ka tai, in ko ina na a kawai, in dai bai da ci gaba, wallahi kowa jaye mai yake. So don haka makasudin waga ƙungiya tamu, har dai waɗanga kansuloli da an gare mu masu haske, muna son mu tabbatar da cewa Tarasa ta samu ci gaba fiye da kowane gari, wanda a halin yanzu dai muna dai da 'yan boko na ko'ina akwai su. Don haka don Allah ku kama muna wajen kawo muna ci gaba na ƙasar Tarasa. Sannan mu kuma duk shirye muke, kowane mu shirye yake ba da tashi gudunmuwa ta kowane gefe da ya samu kai ne wajen ganin cewa an ci gaban ƙasar Tarasa. Ba mu da wani abin da ya wuce mu da ƙasar Tarasa. Duk inda na te, in na te dai Tarasa dai na dawo nan na zantawa in yi kwana, amma fa sai na te can Tarasa nan, can na ne ka zo a yi. So don haka duk abin da a ci gaba na Tarasa, abin da nake buƙata. So don haka don Allah ku kansuloli, lokacin ku na zamani yanzu, to don Allah a taimaka. In kun kaga inda aka sa murya, taho don Allah ku faɗa mana mu sa murya domin mu tai mu kawo mutanenmu ci gaba. Don haka ni ina ganin a wannan ƙungiyar tamu, idan za mu iya mu yadda da Motto ɗinta, to ina ba da shawara motto nan ya zama zumunci, da ni kuma?
Da haɗin kai.
Haɗin kai da kuma ci gaba. So don hakan ga ba mu da wasu abubuwa da sun ka wuce surrounding na wannan. Duk inda ka yi dai, inda ka ci gaba, wallahi an ka tai an ka yi makaranta, to kowa yana amfani da kai. Da wanda ka ganin cewa ba ka yi mai komai ba, in dai ka kawo yana ci gaba. Kamar irin yadda muke samu na lokuta akai-akai, kaga yadda abubuwa na rashi ci gaba ke ta ƙoƙari ya turnuƙe mu. To don Allah in mun ka tashi tsaye, za mu ga cewa mun yi ƙoƙari mun yaƙi waɗannan abubuwa. So don haka, don Allah, duk inda ka tafi, ka sa cikin zuciyarka, kai mu fa wanga abu ba wai wani abu na muka biɗa ba, ba naira ta ba, ba tuwo na ba, ba komi na ba, illa ci gaba. Inda duk an ka samu ci gaba na wuri, to ina ganin cewa duk abin da ake buƙata an samu. Kamar na ɗan so in ɗayi tuya in bar albasa. Ina ganin kai ka ce sarkin samari. Wallahi su adda lokaci. Wallahi ku adda lokaci. Da Allah ku kama muna Tarasa nan yadda kowa ya kai ko'ina. Duk wanda ka ji ya tashi tsaye, ko shi faɗi ko kar shi faɗi, kana ji ya danganta ya ce ma ai shi wai zuriyar gidan wane Tarasa ta. To kaga in Tarasa ba ta da amfani gare mu, da ba mu sa ta ba. So don haka don Allah, kuma don Allah ku kama muna. Kai biyu ya fi kai guda. Akwai lokutan da kawunan mu ba su buɗe ba, amma in ku kuna taimakawa kuna buɗe muna, kun zaman ku cikin wagga ƙungiya, kuma za a kama a ga cewa an samu.
Da mai girma ciyaman, manyan 'yan uwa da abokan arziki da wannan tuntuɓa ta samu miƙa hannunta gare su kuma suka karɓi wannan gayyata suka zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusan kamar yadda nace, sunana Usman Muhammad Modibbo, kuma ɗaya daga cikin mutanen da sun kai hangen nesa akan tunanin samar da wannan dandali. Asali kusan yau, kusan tun watan Januwari muka soma wannan tuntuɓa. Kusan duk wanda a wurin ga wanda an ka tuntuɓa ne. Sannan akwai rabin mutane wanda ba su samu zuwa ba, na kamar 50% ne sun ka. So tuntuɓa ba ta ƙare ba daga ɗaiɗaiku, yanzu tuntuɓar ta zo a haɗe. Yanzu mun zo duk ƙoƙarin tuntuɓar ne. Kusan da abin da zan yi bayani shine ɗan tsokaci game da muhimmancin, tsokaci na musamman akan muhimmancin kafa dandalin tuntuɓa na Tarasa. Ma'ana wannan dandali ba a kafa shi ba, yanzu na za a kafa shi idan mutane sun yadda. Amma dai yanzu tunani na wanda ya faro daga tuntuɓar ɗaiɗaikun mutane, kuma mutane suka ji za su saurara, su gani wannan niyya ko tana yiwa. Kuma muka ga mu hasashi lokacin ga na sallah mai albarka. Cikin hikima muka zaɓi lokaci ranar Laraba bayan sallah. Cikin hikima da strategically muka zaɓi wannan muhalli, wannan gida, gidan Tarasawa, tushe na Tarasawa daga Birnin Kebbi har Tarasa. Kuma muka zaɓi ɗan wanga lokaci Kasancewa ya fi sauƙin a kamma mutane su, saboda mutane suna ɗimbin lalurori da safe da rana. To, a gaskiya ita kyakkyawan niyya, jama'a, alhairi ne kuma ibada ce, shi yasa Allah ka biyanta. Niyyatul mar'i khairun min amali. Niyyar mutum ta fi aikinsa, domin niyya da ka yi ta absolutely an karɓa, kuma za a baka lada. Ba maganar riya, ba maganar baka, amma shi aiki sai ka yadda Allah ka so, kuma sai ka yi mai, ka yi shi yadda an ka ce ka yi, akan lokaci ne, akan yadda ya kamata, sannan a baka lada. In ka yi son ranka, ka yi bid'o'i da sauransu, ka yi riya da su, duk ba a baka lada. Saboda haka wannan niyya ce mun kai, muna fata Allah subhanahu wataala ya zan karɓaɓɓiya ce, ya ta karɓu gare mu, ta zan karɓaɓɓiya. Mai girma convener, jagoran wannan taro, ya faɗi kusan rabin abin da ya kamata in faɗi. Saboda haka ya jama'a, wannan ƙungiya ba a kafa ta ba, yanzu ne za a kafa ta in kun yadda. Mu hangen nesa mun kai, saboda sabon da mun kai shekara 25 ni har aikin sa kai ne, volunteering. Hamma akan volunteering an bani lambar karramawa ta ƙasa ta volunteer, national volunteer, yau shekara 20. Kuma wannan ƙara min zabi ban taɓa bari ba, ban yi withdraw, ban yi ritaya. Na yi alƙawalin komi ni bari, ba zan bar aikin gayya ba da aikin taimaka ma jama'a. Sai na cika wannan, kamar yadda wannan kahira ta yi wannan tunani da falsafa, balantana ni da adda imani ga hujjoji. Saboda haka ya jama'a, aiki ne na sa kai, aiki ne na haɗa kan jama'a, aiki ne na hankuri. Mun kaga lalle ya kamata a yi shi, kuma ƙasar Tarasa tana buƙatar ta yi shi domin ta koma hayyacinta. Mutanenmu suna da ƙarancin ilimi da wayewa. Ko haɗa ɗaya za mu yi dandali wanda za mu rinƙa wayar da su, ɗaya mu wasa su waye, kan mu karanta da ɗaya su sake waye su canza tunaninsu. Wallahi mun yi aiki. Kuma idan muna iyawa muka amfani da wannan dandali muka ƙara zumunci tsakaninmu. Yau ma mun ƙara zumunci. In za mu ci gaba mu doge al-istiqama, maficin aiki wanda an ka doge ana yi ne. Yadda mun kai wannan a ce sallah duk sai mun yi, sallah babba duk sai mun yi, ko sau biyu ɗaya ga shekara muna saduwa, ƴaƴanmu za su yi koyi da mu, matanmu za su yi koyi da mu da sauransu. Ka gani? To, kaga akwai buƙatar taimakon juna. Wallahi duk da mutum bai da lafiya, ka tai ka gaisai ka taimaka. Ran da ni tahi ni samu labarin Alhaji bai da lafiya, ni tahi na ga rai ne yayi daɗi. Na psychologically a ɗan malami wanda bai kan psychology, da na dubi na ga ya ji daɗi ƙwaran gaske. Ban kai mai komi ba, amma na ga ya samu relax. Ashe duba mara lafiya babban ibada ta kuma alhairi na kuma magani aka ba mutum. Ko da wannan ya zan sinadarin in wani bai lafiya kuma ana sani. Saboda ya za a ci a gaisai. Mun taimaka. Wannan ɗai mun ƙara taimakon juna, ko da ko na gaida junanmu ne, ko da na tambaya wane ina kake, psychologically in ka tambayi wane ina kake ba zai ji daɗi. Ka gani? Balantana da sai a ce kai ka fara buga mai. Sannan kun ga muna fama da barazanar tsaro. Alhamdulillah bata kawo Tarasa ba, amma tana nan tana kewaya gehen Tarasa. Yanzu haka mu da yake muna cikin system ɗin, me aka ce ma garin can, Wuro Maliki. Yanzu haka muna cikin barazanar tsaro. Rahoto biyu mun kai ma local government na an kawo mata farmaki cikin dare. To in ana iya kawo ma Wuro Maliki farmaki, what of Tarasa? Wanda a kusa ga titi da an yi a sheƙa. Ku diba can corridor ne, babu inda mota ka gudu, amma an ka kai. Kun ga ƙungiyar ga tana ƙara taimakawa wajen tabbatar da tsaro kuma da sasanta jama'a, individual da group. Ƙungiyar in akwai ta, ta tattaunawa, ta tuntuɓa juna. Idan muka ji wani abu ya samu wani family a cikin Tarasa da yankin ta gaba ɗaya, a misalin garin Alumadi, yau kusan shekara 10 ba su zaune lafiya tsakanin liman da sarkin gari. To, missa ƙungiyar ga in akwai ta ba ta ƙoƙarin ta ta yi ta sasanta su? Sai ta yi ƙasar Tarasa ta, al'ummar Tarasa ta. Amma saboda babu irin wanga abin nan. Kaga akwai nice wayar da kaiwa da faɗakarwa, nice kuma Tarasa har yanzu ba ta da rubutaccen tarihi. Sannan abubuwa suna ana yin su yau da kullum ba a dawwana su. Ko da cewa wannan ƙungiya aiki ta yi na project na rubuta tarihin Tarasa da al'ummar Tarasa da ƙimar Tarasa, zai fito da darajar Tarasa gobe. Kuma mu muna da wannan. Ni ina ɗaya daga cikin mutane sun san tarihi.
Gidanmu kamar su ne custodian na tarihi Tarasa.
Wato abubuwan da shi ciyaman ya gabatarsuwa da Malam Usman Modibbo, abubuwa na waɗanda yake duk kowa na jiransu. Ba wai abu na wanda aka cewa an cusa ra'ayinmu ba, duk muna jiransu. Kuma ina ganin sai mu yi godiya ga Allah. Sai an ɗan hankuri, duk da yake lallai gwargwado yara muke, amma dai mun ɗan girshi abubuwan da sun ka gabata, musamman game da shi wannan dattijo da muke gani akan jagorancin Tarasa. A kusan in ce Tarasa ba a san wanda ba ɗan uwa ba, saboda samun tabbatar da haɗin kanta da kuma kyakkyawan jagoranci. Amma in ban mance ba, duk sanda an ka isko alkhairi na tafiya ga wuri, to shi kuma runduna ta shaiɗan za ta ɗauki lokaci tana tattalin yaya za a yi ta wace wannan al'amari. To ina ganin bayan wuce wasu magabata an samu fatara da dama, wadda yake sai dai mu ce Allah shi sawwaka. To kuma yanzu ga wata sa'a ta samu. Shi yasa ga wani hadisi na Imam Muslim, Annabi ya ce, "Bada al-islamu gariban, fa sayaudu gariban kama bada'a. Faduba lil ghuraba'i allazina yuslifuna inda fasadi zamani." Musulunci ya fara shi na bako, kuma zai koma bako kamar wanda ya fara. Sai dai aljanna ta tabbata ga baƙi waɗanda ka yin gyara lokacin da zamani ya lalace. To bisa ga wannan, ina ganin in mun ka dubi fuskokin dattijawan da a wurin nan, ai ina ganin da a ce su ɗaya ga gari, to insha Allah ai gari ya kai inda aka cewa ya kai gari. To ina tunanin insha Allah da za a haɗa mana garin Birnin Kebbi, in dai kamar da Malam Usman Modibo ya ce, mu yi alƙawalin taimakon kanmu da kanmu, kuma mu sa kai, kuma mu yi hankuri. To ina ganin ba yankin Tarasa ba, duk al'ummar jihar Kebbi, insha Allah wannan kwamiti na iya gyaran ta. To don haka ni abin da nake so in ba da shawara, a haɗa kai kamar wanda muka haɗa kan ga, sannan a yi hankuri ma juna. A shugaban wannan tafiya zai iya faɗi alkhairi 10, kila shi kure ga guda ko biyu. To mu yi mashi adalci, alkhairi ne yawa ko kure ne? To don Allah sai mu duba. Wal mu'minuna yattabi'una al-a'zara wal munafiquna yattabi'una al-awrati. Mai imani uzuri shi ka dubi, wanda an munafiki shi ko illa shi ka dubi. To wagga dama ce wadda muka samu, kuma wadda insha Allah, insha Allah, ko muna raye ko ba mu raye za a ambace ta. Ba abin da ke kawo taimakon al'umma kamar tsara manufofin da za su taimaki al'umma. Shawarar da nake so in basuwa, musamman shugaba da kuma Malam Usman, a tsara mana hadaf, manufofi. Tun da mun shiryar da wannan dandali, don me muka shirya shi? Kuma ina ganin mun shirya shi ne don al'umma su yi amfani da shi su jiya. To ya kamata a ce an tsara su duka manufofinmu kuma su kai ko'ina. Ya ambaci cewa wannan dandali zai ziyarci majalisar mai martaba, wannan dandali zai iya ziyarci majalisar mai girma executive gwamnan jihar Kebbi, wannan dandali zai fuskanci ma'aikatan ne ilimi manya da ƙanana. Kuma aikinmu ya rige ya faru. Don ina ganin daɗa ci gaba ne ko? Ya rige ya faru. So don haka in ba mu da manufofi, to za mu ɗan rago ga waɗanda za su iya jin mu tambayoyi. Don dole fa za mu fuskanci ƙalubale. Missa, to ya kamata tsare-tsaren alkhairorin da muka shirya, insha Allah duk wanda ba alkhairi yake nufi da mu bai samu wanda zai da magana zuwa challenge da mu. Kuma mu gode ma Allah muna da manya waɗanda yake duk inda aka kai sun kai, kuma duk inda za ana suna iya zuwa. To babbar shawara ta a hidda hadaf, ma'ana manufofin wannan ƙungiya da duk sun ka tsaro an ka hishe su. Insha Allah.
Wannan shi ne.
Insha Allah to.
Wannan magana tana da matsayin constitution da za a yi na kullum. Shi zai gama su duka.
So musamman dustur sai an yi hankuri don a constitution da dustur da Arabiya. Muna ɗan ambata ne saboda musamman Tarasa, fuska ta addinin Musulunci tana cikin abin da a tubalinta.
Don ina tunanin an samu ci gaba musamman ga Tarasa na ɓangaren addini, wanda ban ce ta hi kowa ba, amma da wuya a samu challenge wanda ya nata. Tarasa ta kai fagen ga ta ga Birnin Kebbi, amma yaron Tarasa na wata 3 bai tai Tarasa ba, shi na makarantar Birnin Kebbi. Saboda uwayen sun ba da kai. Wannan shina daga ciki. Daga cikin shawarwari, ko da ba mu kusa, sa sulhi kamar yadda Malam Usman Modibbo ya ambata, chairman, mu ɗaukai major abin nan namu, tabbatar da sulhi. Za na yi haƙuri kan in ce lokaci. Ina son cewa duk abubuwan da kun ka faɗi muna da hujjoji su akan addini. In mun ka dubi matsayin ma wannan mala'ika Jibrilu, shugaban mala'iku ne, amma ya ce ma annabi, na yi gurin a ce na zan cikin bani Adama. Ku dubi matsayi ne, ina ganin duk wanda Allah ina so a ce shine mala'iki. To shi ko ce ya yi gurin a ce shi na cikin bani Adama, ya ce saboda abubuwa guda bakwai. To daga cikinsu ya ce sulhi tsakanin masu saɓani da 'yan uwansu. Ina nuhin ladan wannan ba ta duniya ɗaya ce ba, duniya da lahira ta kwashe. Gaskiya ban so surutu ba, amma ina tunanin awa dai ko dai lokacin mu ya kusa ko, amma dai wata alama ta na cewa duk wanda ya sa kai cikin wannan, to kamar dai zai ga wurin zama na cikin aljanna.
Allahu Akbar, Allah ya sa.
Saboda duk abubuwan da an ka faɗi nafisa zaɓaɓɓi ne.
alkhairi
To na gaba, Malam Usman ko chairman, a sani musamman turba ta ilimi to babba ta, amma Malam Usman ya ambaci sashe na ɗaya ta'aliki. Lallai tabbatar da wannan community cewa cikin garin Tarasa an gina ɗakin ba dattijawa ilimi da kuma ɗakin ba matasa ilimi, mazanmu da matanmu. Kamar da Aisha ta ce, barakallahu fi nisa'il Madina, lam yamna'uhunna al-haya'u fi talab al-ilm. Allah ka yi albarka ga matan Madina, kunya bata hana musu zuwa neman ilimi ba. Ku sani duk saɓanin da ake samu bai kai rashin yin adalci wurin bayar da ilimi ga mata da maza ba. Kai namiji ko kana da ilimi, in iyalinka ba su da ilimi, in ka wani abu da magana ɓacin ka ɗaya za ta yi. Amma duk wanda ya kama wata kalma ta gyara, ya samu mai kama mai da wannan kalma ta gyara, babu abin da ya yi shi. To lallai a mai da tabbatar da wurin mitin da wurin bayar da ilimi cikin garin Tarasa. Ina ba da shawara da, I'm sorry, ina ba da shawara mu yi su cikin garin Tarasa, saboda wannan dattijo da muka mai da seat ɗin zama a dandalin garkar gida ne, Tarasa ya jagoranci. Kuma musamman ni mai magana, wallahi Tarasa na san shi, wallahi ban san nono nan ba, saboda ko da na san shi ban da wayo. Amma dai kusan duk sati sai mun zo mun gurfana mun gaisa, ya shahi kanmu, sai shi ba mu kuɗi. Ni ganau nake da ni an kai, sai shi ba mu kuɗi. So wannan a mallam tabbatar da neman gina ɗakin neman ilimi, saboda bai kamata a ce labarin mu za a ji ba, ya kamata a ce a gane mu. Ya kamata a ce a gane mu. Shi nake nihi. Don haka in muka gina tubali, dole sai wani ya ce wai mina da aka yi Tarasa. To sannan Malam Usman Modibbo, zan ƙaro muku aiki. Abinda duk za mu yi a kan Tarasa, in mun yi shi aikatau, ku sani sai mun zo mun ba da labari ne duniya ta gani. Hadisi na nan na farko cikin Ta'limul Muta'allim: kam min amalin yutasawwaru bi surati a'malid dunya fa yasiru min a'malil akhirati bi husni niyyati. Da yawa aiki aka suranta da sura aiki irin aiki na duniya, sai shi koma aikin lahira saboda kyakkyawan niyya.
Amma dai kamar kila gashi nan ka ɗan fara.
To ina abin da nake nihi nan, in dai za mu yi aikatau, to sai mun haɗi. Saboda in akwai mai magana ko mai ba da shawara ko mai ra'ayi shi ƙara shigowa. Bai kamata mu yi shi dunkule ba, da shugaba. Don haka abin da nake ba da shawara, duk wanda annan sai an ƙara, ba wanda bai cikin kwamitin da za a shirya. Kowa ɓangare ne a aza shi. Amma dai mu san da cewa duk abin da mun kai sai mun bayyana shi an gani. Don mene? Fatan mu wasu su yi koyi da mu.
Gaskiya ne.
Ai ina ganin cewa wannan turbar an ɗauko ta ɗaya ne, amma za ta faɗi, za ta faɗaɗa. So don haka ina ba da shawara game da waɗannan abubuwa da za mu aikata, mu tabbatar da mun ɗauki matakin su. Ku sani matsaloli sun yi yawa bayan wucewar magabata. To tun da ko Allah ƙaddara akwai tsatson magabata, gyara ya zo, to a yi haka. To sai dai ka faɗi wata magana waɗanda nake ganin hanyoyi da yake kila zai zan ƙarshen bayanin da zan yi. A hanyoyin da za a samu nasara wurin tabbatar da abin da aka ce an yi, wannan kuma shawara ce wadda nake ganin shugaba dole a samu, a kamar da nace dole a samu kwamiti kwamiti, waɗanda su ne za su tattauna a ga ina na za a bi a samu waɗannan abubuwa. Ina da ganin ba inda za ana inda ba mu da masu iya zuwa. Haka ne ko? Ka san ai wannan Sayyidina Umar bin Abdulaziz ya ce tuhdasu lil ummati aqdiyatun bi qadari ma ahdathu min al-fujuri. Ana kirkiro mu mutane hukunce hukunce daidai da abin da suka kirkiro na farjiji. To wallahi muddin ba mu gina tubale waɗanda za mu tabbatar da a zo a ga aikin mu ba, to lakin mu zai iya zama kila haba'an mansura.
Lokaci.
To kayi wata magana wadda ita ta ƙarshe, kuma ina ganin layi na ne, saboda dama ni gehen aiki na na gwamnati bincike kan tabbatar da koyar da al'amari na gaskiya shine na addini da tsare-tsaren harshe na Larabci. Ina tunanin akan ko da a ce Birnin Kebbi Local Government ba mu kasa makaranta wadda ta kai 112 ne yanzu. So insha Allahu duk abin da ya shafi haƙƙin yankin Tarasa, don Allah a sa shi cikin main abin agendas ɗinmu na tabbatar da ziyara na harkar ilimi ana ba mutanenmu. Don yanzu in muka kawo tubale Tarasa ya kahu, Tarasa na da wurare kamar da Malam Usman Modibbo ya faɗi, akwai abin da za mu iya kawo garin ga da aka samu matsala. Dole akwai wakilan da za su na gudanar su, kuma dole a ga abubuwan da ke gudana, kuma da wannan hanya ce za a samu nasara. Ba alfahari nake muku ba, I am sorry, ku yi haƙuri. Malam Usman Modibbo ina girmama shi wallahi saboda addini, saboda na samu wata jarabawa kuma ta hanyoyin su ni samu nasara a kanta. Ni kaina ina tabbata muku a ɗalibin shi ne, kuma ya kire ni saboda haƙƙina na Tarasa kuma da haƙƙina sha'anin addini. Akwai dama wadda an ka kira mu ga wata dama, an ka min tambayoyi tare da abokin jayayya na, na zo da abubuwan da ba su da buƙata a ci gaba da bincike, ansa ta isa, amma na roƙe shi da Allah a bincika a jaraba, saboda abokin tahiyata an ce certificate, amma an tambaye shi bai da takardar gwamnati. In ka duba akwai wani abu ciki. To amma ka san mutum na sanin an tambaya ya ba da ansa ko bai ba da ansa ba. To na ɗan samu wasu abubuwa ga Malam Usman Modibbo waɗanda yake kamar da cewa Abdullahi ka cewa amman saba qalbi fataha li hubbihi fasawa ladaihi wala yasiru wala aji ko yaushe ne gane ban gajiya da shi. To don haka a shugaba, mutanen Tarasa Allah ya ba su sa'a, gundumar Tarasa Allah ya ba da sa'a, kuma don Allah mu yi ƙoƙari mu ci jarabawa na mutu. Sannan don Allah duk wanda annan shi alƙawalin ya yi alƙawalin zai ba da gudunmuwa ta, kuma shi alƙawalin don Allah zai haɗe hankuri ne ga wani ya yi abin da bai mai daidai ba, saboda babu mamaki shi faru, amma da Allah bai alƙawalin haka. Amma ni ko na san insha Allah, insha Allah duk meeting ɗin da mun ka zauna sai ya yi wanda an kai na dauri daɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gaskiya mun daɗe muna buƙatar a ce an samu zama ko kuma haɗin kai irin wannan a madadin Tarasa. Saboda gaskiya inda an ka hito mun san mu da a zaune cikin Tarasa, nan mun ka tashi, nan mun ka yi karatu, komi nan muke, har yanzu ma dai cikin Tarasa muke. To mun san da akwai matsaloli waɗanda Tarasa ka fuskanta. To a matsayina ni da sauran waɗanda abokaina ire-irena, mun yi ta tunanin wace hanya ta za a samu wadda za ta sa a ce wai Tarasa ta ci gaba. Kuma ba wai ta gehen Mazauna Tarasa, kamar ta gehen waɗanda a shugabanni waɗanda ka riƙon Tarasa, saboda babu yadda za a iya samu ci gaba ga gari ko ga wani wuri in babu jagoranci wanda a jagoranci mai kyau. Dan ni gwamnati ga gaskiya ganin kai babu wanda ya fi mutanen Tarasa dama ga gwamnati, saboda ita Her Excellency ya Tarasa ta, kuma tana proudin cewa ya Tarasa ta. Kuma muna tare da waɗanda yake suna tare da ita, ko in yau aka so a yi magana da ita, akwai waɗanda in sun kai magana tana kai gare ta yau cikin wurin ga da muke, kamar shi Honorable gashi da shi yaya ga da gwaggo ce ta. An ce gwaggo mutum, ko kun san gwaggo kusa kusa take. Kuma akwai wanda shi Alhaji Usman wanda awwanta in yanzu aka buƙatar ma shi yaya ya kira shi, kila ana buƙatar gani na yana aitowa wurin. To kun ga muna da waɗanda a kusa ga gwamnati waɗanda ya kamata a ce idan ana buƙatar wani abu na ci gaba suna iya yi. Amma kuma babu wanda za a yi mutum ya ɗeto ya ce ma ka yi kaza. Dole kai za ka yi ƙoƙari ka yi forming ɗin abin da haka buƙata. In ka yi shi, sannan sai ka teka tura, sai a kama ma ka yi shi. To mun ji daɗi gaskiya na kawo ita wagga ƙungiya, saboda insha Allahu in an ka samu wanga haɗin kai, kuma koyo shi ko shekaran jiya ba a wuce sati ba, shi yaya gashi mun yi magana da shi, ya ce min baba ne ya ce biyu da za a yi mu tabbata mu haɗa kanmu. In mu haɗa kanmu, duk abin da ba mu tunanin a yi mana ana mana shi. To sai ga kwatsa don ɗazu da saya ma ni kira shi, don jiya mun kai magana da Usman Mudu, ni ce ma an ce akwai wani taro kuma ana buƙatar ganin mu wurin. Ya ce to insha Allah kuma za mu. To gaskiya an yi daidai bisa ga abin da muka buƙata. Abu guda muka fata a riƙe shi bisa ga yadda an ka tsara haɗin ga. Ni dai ina goyon bayan wannan suna, ina goyon bayan a bar shi wannan suna, ina ganin yayi.
Ƙarshe kusan an yi ittifaki akan cewa ana amince a kafa wannan dandalin tuntuɓa na Tarasa, kuma an yi ittifaki kan wannan. Sannan kuma motto ɗinta, sunanta Tarasa Consultative Forum da Turanci, da Hausa Dandalin Tuntuɓa na Tarasa. Sannan kuma takenta ƙarfafa zumunta, haɗin kai da ci gaba.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu.